Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar mu ta yi shura wajen kawo maka rahotanni daga faɗin duniya. Za ka ji mu da cewa wato Najeriya ta mayarwa da jamhuriyar Nijar wutar lantarki a lokacin da ta katse mata wuta tun lokacin da ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko nan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Najeriya ta mayarwa da Nijar wutar lantarki bayan da ECOWAS ta cire mata takunkumai. Gwamnatin Najeriya ta amince da mayarwa jamhuriyar Nijar wutar lantarki, matakin da ke biyo bayan janyewar ƙasar takunkuman, wato matakin da ke biyo bayan janyewar ƙasar wato takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta yi a ranar wato Asabar. A watan Agustan bara ne dai gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar katse wutar lantarki da take baiwa jamhuriyar Nijar a wani ɓangare na hukunta sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Katse wutar lantarkin ya jefa jama'ar ƙasar cikin mawuyacin hali tare da durƙusar da tattalin arziki da kassara masu ƙananan sana'o'i. Bayan sanar da mayar da wutar lantarkin, gwamnatin ta Najeriya ta buƙaci sojojin na Nijar su ba da haɗin kai da ya kamata wajen mayar da ƙasar ƙarƙashin gwamnatin wato farar hula. Ko da yake jawabi, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban ECOWAS, ya ce akwai buƙatar wato jama'an Nijar su fahimci cewa ba wai an katse wutar lantarki ba ne don kawai a jefa su cikin matsala ba, an yi haka ne don tilastawa sojojin hawa kan teburin wato sulhu. Ya ce a yanzu ECOWAS za ta sauya salo ta hanyar amfani da diflomasiyya wajen tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen da ke hannun sojoji a nahiyar Afirka. Idan ba ku manta ba dai, gwamnatin sojin Nijar ta ƙwaci mulki wato a ranar 26 ga watan Yunin shekarar 2023, a inda ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum tare da tsare shi da iyalansa tun bayan da wato suka hamɓarar da shi a kan mulki. A wato 'yan watannin baya ne dai wato gwamnatin sojin Nijar ta saki ɗan gidan Muhammadu Bazoum Salim wato domin ya shaƙi iskar 'yanci, ko kuma ya shaƙi ma iskar 'yanci, amma da wato sharaɗin duk lokacin da ake buƙatar hakan daga gare shi wajen neman sa zai bayyana. Wato dai a dai baya-bayan nan wajen ɗage takunkumai da ECOWAS ta sanar, ta tilasta wato sojojin da su tabbatar da sun dawo da shugaba Muhammadu Bazoum kan karagar mulkinsa da kuma sakinsa tare da iyalansa. Ƙarshen rahoton namu kenan. Mami kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.
Lafiya ƙalau.